وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا، إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 29 ga watan 4 shekara ta 2020. Idan ba ku manta ba, jiya mun kaddamar da 'yan kwamiti na tallafawa marayu, kuma an yi kira ga bayin Allah su ci gaba da ba da gudunmuwa wa marayu. Allah ya lura da 'ya'yanmu mu ranar da za su zo marayu. Ya tabbata a hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda ya taimaki maraya zai yi makwabtaka da manzon Allah a cikin aljanna ranar tashin alkiyama. Idan kana so a ranar tashin alkiyama a aljanna kar a aje ka a ghetto area, a kai ka GRA can kusa da mai gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanya gajera ita ce taimakon maraya. To ga alama bayan Allah har sun fara ansa wannan kira. Akwai wani bawan Allah da ake cewa Alhaji Kashim Bukar Shatima Barbados daga nan Kaduna, ya aiko wa marayu Gudunmuwa shinkafa buhu 10, da siga buhu 10, da taliya katan 10, da gero buhu 5. Ya ce wannan duka a tallafa wa marayu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah ya azurta shi da maƙwabtaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna ranar tashin alkiyama. Akwai Hajiya Ummul Khairi, wadda ita ce uwar gidan shi Kashin Barbados. Ita kuma ta aiko wa iyayen marayu guda 100 da tallafi na kayan abinci. Kusan dukkan nau'ukan kayan abinci da ake buƙata ta harhaɗa, kowace uwar marayu aka tallafa mata da abin da zai ɗauke ta lokaci tana ciyar da marayunta, har iyayen marayu guda 100. Ita ma Hajiya Ummul Khair, Allah ya mata albarka, ya wa 'ya'yanta albarka, ya wa mijinta albarka, Allah ya mata muwafaka da maƙwabtaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama. Sannan jiya mun ambaci number account masu bukatan tallafawa, bayin Allah har sun fara tura gudunmuwa a wannan account din. Wani bawan Allah ya tura naira 15,000, wani bawan Allah 5,000, Sa'idu Umar Abubakar 3,000, wani bawan Allah 2,000, Yahaya Sale Daura 1,000, Abubakar Sa'idu 1,000, wani bawan Allah 1,000, Amina Muhammad 500, wani bawan Allah 400, wani bawan Allah 200, wani bawan Allah 20,000, wani bawan Allah 10,000, Abdullahi 20,000, wani bawan Allah 5,000, Jummai Sadiq Wanka 2,000, Halima Ahmad 1,500, Fatima Ahmad 5,000, wani bawan Allah 2,000, wani bawan Allah 1,000, jimla naira 96,500 da naira 600. Naira 95,000 da naira 600 bayin Allah da suka fara tura gudunmuwa zuwa ga wannan akawun domin tallafawa marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya duke su albarka. Allah ya azurta su da maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta a wannan wata. Allah ya tsare mu da dukkan wata annoba da kowane irin bala'i da Allah yakan jarrabi al'umma a cikin wannan wata da ma sauran watanni baki ɗaya da sauran al'umma musulmai baki ɗaya. Kar a manta, account ɗin Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115, 0011608115, Stanbic IBTC Bank. Allah ya sa mu dace. Na'am, Alarama, ina muka kwana?
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين لا يؤمنون بالآخرة والذين لا يؤمنون بالآخرة ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة.
Yayi dan birni.
والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna hatsarin da ke cikin shar'anta ibada a matsayinka na bawa, kai da za a shar'antawa yanzu kuma ka zama kai ne mai shar'antawa. Wajen zarbabiya da karambani ka zama kana iya halattawa, kana iya haramtawa. Alhali wannan siffa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Bayan Allah ya nuna yadda wannan ɗanyen aiki Allah ke fushi da shi, jingina wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya, ka ce Allah ya halatta ko ya haramta, alhali bai halatta ba, bai haramta ba. To daga nan sai Allah ya yi magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce, kul, ka gaya musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha. Ka ce su zo da duk wasu masu shaida su da za su ba da shaida cewa waɗannan abubuwan da suka haramta Allah ne ya haramta su. Duk wani wanda za su iya kawo ya ba da shaida cewa wannan haramcin daga Allah ne, to su zo da shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha. Sai Allah ya ce fa in shahidu, da za su zo da masu shaidan ma su ba da shaida Su rantse su ce Allah ne ya haramta, fala tashhad ma'ahum, kai annabi kar kai shaida tare da su, domin ƙarya suke yi, ba Allah ne ya haramta ba. Ashe jingina wa Allah ƙarya babban magana ce cikin addinin musulunci. Allah ka tsare mu da cewa Allah ya ce alhali bai ce ba. Allah ka tsare mu da cewa Allah ya halatta ko ya haramta alhali bai halatta ko ya haramta ba. Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina. Kar ka bi son zuciyar waɗannan waɗanda suka ƙaryata ayoyin mu. Ashe yana daga alamar bin son zuciya, Allah bai ce halal baka ce halal, Allah bai ce haram baka ce haram. Sannan yana daga ƙaryata ayoyin Allah, Allah bai ce halal baka ce halal, Allah bai ce haram baka ce haram. Shi yasa hatta malami in zaka ba da fatawa, zaka ce halal ko zaka ce haram, to kai taka tsantsan, akwai hatsari ƙwarai da gaske a ciki. Shi yasa wato Allama Ibn al-Qayyim ya rubuta wani littafi, sunan littafin yana ban tsoro ƙwarai da gaske duk sanda na kalli sunan littafin. Sai kira littafin da suna I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Su wane ne al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin? Su ne malamai waɗanda suke yin sigineca a madadin Allah, waɗanda suke sa hannu su yi sigineca a madadin Allah Maɗaukakin sarki. Yayin da ka zo kana magana ka ce abu kaza halal ne aka rama kalla, kada ka manta fa a madadin Allah ka faɗa. Idan ka ce kaza haramun ne, kar fa ka manta asalin mai halattawa da haramtawa shine Allah. Yanzu a madadin Allah kake magana, kana yin signature ne on behalf of Ubangiji. Ashe ka tsaya ka tabbatar da abin nan da ka ce halal, kana da nassi daga Allah garariya garau da ya tabbata halal ne. Kana da nassi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce da ba shi buha da ya tabbatar da abin nan haram ne ko halal ne. Kar ka kuskura zarbiya ta dibe ka, ka hura makirfon ya ansa, ko kuma 'yan kabbara su kewaye ka, tarin masu sauraron wa'azinka, tarin masu cewa babu kamar ka. In an kira ka za ka hau mimbari suna yin kabbara aka rama kalla, wannan gigin ya ɗebe ka. Ka yadda ka kira abin da Allah bai halatta ba ka halatta, ko abin da Allah bai haramta ba ka haramta. Wallahi sun kai ka sun baro, sun yanka ka ba da wuka ba, sun halakar da kai, sun kifar da kai. In za ka ansa fatawa ka tsaya ka natsu, in baka sani ba ce baka sani ba, babu illa a ciki. Da ka ansa da jahilci ka fada cikin bala'i, ka fada teku. Idan su Imamu Malik manyan malamai za a zo a masa tambaya, da ƙyar zai ansa 1/3 na tambayoyin da aka mashi, sauran ya ce bai sani ba. Babban malami irin Imamu Malik wanda ake masa kirari ya abal jawaba fala yuraja'u haibatan wasa'iluna nawakisul azqani, za a mar fatawa ya shiru bai ansa fatawar ba, mai fatawar ya gagaza maimaita fatawar saboda kurjinin Imamu Malik. Almajirai suna masa fatawa ba su iya haɗa ido da shi, ƙasa suke sadda kansu saboda kurjinin shi. Amma za a tambaye shi ya ce bai sani ba. Akwai wanda ya taso tun daga doguwar tafiya ya zo ya ta jero tambayoyi, Imam Malik na cewa ban sani ba. Ya ce ya zan ji labarin ka tun daga uwa duniya in taso in zo domin an gaya min ba malami kamar ka, ina maka fatawa kuma ka ta ce min baka sani ba. Ya ce a matsalar mai sauƙi ne, in ka koma sai ka faɗa wa mutanen garinku ashe labarin da aka baka Imam Malik malami ne ba gaskiya ba ne, ka tafarin jahili ne, an zauna lafiya. Manyan malamai magabata ba su yadda ko kaɗan a musu ingiza mai kan turuwa a wajen an fatawa. Allah ka tsare muka tsare al'umma muka tsare malamanmu. Saboda duk sanda zaka faɗa a madadin Allah zaka faɗa. Da ka ce halal ba halal ba, ka ce haram ba haram ba, farko dai Allah ya kira ka da mai son zuciya. Na biyu Allah ya kira ka da wanda ya karaita ayoyin shi. Sai kuma Allah ya ce walladina la yu'minuna bil akhirah, ko waɗanda ba su yi imani da lahira ba. Ka halatta haram ba da izinin Allah ba, ko ka haramta halal ba da izinin Allah ba, alama ne da baka yi imani da ranar tashin alkiyama ba. Sai Allah ya ce wa hum bi rabbihim ya'dilu. Sannan kuma suna ainihin hada wani da Allah, suna yin shirka. Yana daga abin da ke jefa ɗan adam a cikin shirka, wato halat shar'anta addini alhali ba shine Allah ba. Daga sanda ka ce zaka shar'anta addini, to yanzu ka ɗauki kanka a matsayin tsara na Ubangiji, ka ɗauki kanka a matsayin kini na Ubangiji, kai ma ka zama wani ƙwarya-ƙwaryan Allah. Shi yasa aka ce wa hum bi rabbihim ya'diluna.
Shi yasa Allah ramma in baka manta ba, Allah ya mana kashe da ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Wallahi a duk harkar da'awa babu abin da nake tsoro kaman fatawa. Da an ce akar makalla menene hukuncin kaza, sai na ji gabana ya faɗi. Saboda na san yanzu fa duk abin da zan faɗa a madadin Allah zan faɗa. Duk ansar da zan bayar yanzu fa a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan faɗa. Dole ka tsaya ka tabbatar da me zaka faɗa. Kar ka yadda kawai me hukuncin kaza halal, me hukuncin kaza haram, ba ni gishiri in baka manda. Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib. Kada ku yadda ku rinka faɗa dangane da abubuwan da harshen kuke siffantawa na ƙarya, ku rinka cewa haza halalun wa haza haram. Me hukuncin kaza halal, me hukuncin kaza haramun? Baka da nasi, ba aya ba hadisi, kana halattawa kana haramtawa, kana ta sha ruwan tsuntsaye, kana ganin ƙaramin matsala ce, kai babu tambayar da baka sani ba, riban nawa ka samu? Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana. Allah ya ce litaftaru ala Allahi alkaziba, dan ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah, bai halatta ba ku halatta, bai haramta ba ku haramta. Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Lalle waɗanda suke kirkirar ƙarya suna jinginawa zuwa ga Allah, la yuflihuna, waɗannan ba sa samun rabo a ranar tashin alkiyama. Wannan ne dalilin da yasa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga ana appeal na fatawa tsakanin su. Za a kawo wannan sahabi fatawa, babban malami, idan aka yi fatawar aka gama sai ce to in baka shawara mana, ba za ka je ka samu sahabi wani ba, ina ga yafi ni fahimtar wannan matsalar, sai ya ansa maka. Sai ka ce to, sai ka sake tashi, sai ka je ka samu wannan sahabi, in ka karanta masa sai ce ina ganin ka je ka samu wani sahabi kamar ya fi ni fahimtar wannan matsalar, ka je ka tambaye shi. Haka sahabbai ke appeal na fatawa a tsakaninsu. Akwai wanda aka zo aka tambaye shi kan sallar daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina ganin ka je ka samu Abdullahi dan Abbas ka tambaye shi, ya fi ni sanin sallar daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don shi ya taba kwana gidan manzon Allah a ɗakin kalarsa gwaggwansa Maimuna. Da daddare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi nafila, ya farka ya ga annabi, ya tashi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi nafila tare. Ni da karantawa ne labari aka bani, ai kaga ya fi ni sanin sallar daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka wuce ya je ya samu Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas, ya sallar daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take? Abdullahi dan Abbas ya ce in tura ka wajen wanda nake fahimtar a yanzu a duniya babu wanda ya kai shi sanin sallar daren manzon Allah. Ya fi ka, ya ce ƙwarai da gaske. Wa kenan? Ya ce Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da kullum in yana ɗakin ta sai ya kwana yana sallah. Tana cewa bai tada ta a farkon dare saboda tausayi, sai ya barta sai zuwa ƙarshen dare sannan zai tada ta. Ta ce yayin da yake yin wannan sallar nafila, yayin da yake tsaye yake karatun Alƙur'ani mai girma, Aisha radiyallahu anha ta ce akwai fili inda zan iya miƙe ƙafafuna saboda matsin ɗaki. Ta ce amma idan ya yi ruku'u ya ɗago ya taho zai yi sujada, saboda matsin ɗakin sai ya zunguri ƙafata, sai in lankwashe ƙafata, sai ya samu inda zai yi sujada. Ta ce ni kuma zan zauna ƙafafuna a lankwashe har sai ya gama sujada ya miƙe. Ta ce na ji ya fara karatun Alƙur'ani mai girma, sannan in samu fili da zan sake miƙe ƙafata in sarara. Ai kun ga wannan tafi Abdullahi dan Abbas sanin sallar daren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadda sahabbai suke yi kenan. Kenan yan uwa ɗaliban ilimi, idan aka zo mana da fatawa, mun san cewa a gari akwai malamin da ya fi mu fahimtar wannan matsala, mu yi rifarin zuwa gare shi. Kada ka damu da kowace irin fatawa sai ka ansa. Tura ka ce aje a tambayi malam wane. In an gaya maka ansar ma ka ce don Allah ka zo ka sanar da ni, sai ya zama ka samu kai ma abin da ka karu da shi. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce innal ladina yaftaruna ala Allahi alkaziba, lalle waɗanda suke kirkirar ƙarya suna jinginawa zuwa ga Allah. Allah ya ce la yuflihuna, ba sa samun rabo a ranar tashin alƙiyama. A'azana Allahu wa ajarana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yana cewa duk wanda yake so ya ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce manzon Allah ya buga mata stamp da stamp ɗin annabi akan wannan wasiya, to ya karanta wa'annan ayoyi da Allah ya fara karanta mana a halin yanzu. Wannan ayoyi ayoyi ne da suke ɗauke da 10 commandments, suna ɗauke da wasu irin umarni daga wajen Allah. Ayoyi ne guda uku, ɗaya tana ɗauke da doka guda biyar, ɗaya tana ɗauke da doka guda huɗu, ɗaya tana ɗauke da doka guda ɗaya. Amma ɗaya mai ɗaukan doka guda ɗayan sai ta zama kamar igiya ce da aka ɗaura wa'ancan dokoki guda tara da su. Malamai sun ce wannan wasiyar ta Allah da ke cikin wannan Ƙur'ani mai girma, ba wani littafi da Allah ya saukar da bai sa wannan wasiyar a ciki ba, saboda muhimmancinta. Wasiya ce ta Allah zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya ta tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Allah ka ba mu ikon kiyaye wannan wasiya. Allah maɗaukin sarki ya ce ƙul, ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce musu ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Kuna so ku san me Allah ya haramta? Ba ku za ku kirkiro da kanku ba, ku zo in gaya muku me da me Allah maɗaukin sarki ya haramta. Jama'a, ku saurara ku ji abin da Allah ya haramta muku domin ku nisanta. Mu saurara mu ji abin da Allah ya haramta mana domin mu nisanta. Allah ka ba mu ikon nisanta. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce abu na farko, Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi wa Allah maɗaukin sarki shirka. Shirka bala'i ce, shirka musiba ce. Ba a taɓa saɓa wa Allah da zunubin da ya kai shirka girma ba, kuma ba za a taɓa saɓa wa Allah da zunubin da ya kai shirka girma ba. Ita shirka, yi iya ƙoƙarinka har ka je gaban Allah baka je wa Allah da shirka a cikin kayayyakinka ba. Duk kirkinka, duk ibadarka, duk iliminka, duk tawali'unka, duk bautarka ga Allah, daga sanda kai wa Allah shirka kumbata, komi ya lalace. Ba abin da ke fusatar da Ubangiji kamar shirka. Ba abin da ke sa Allah ya ɓata da bawa, ya baran-baran da bawa, kuma ba zai saurari kowa akan bawa ba sai shirka. Allah ka tsare mu daga fadawa shirka. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addu'a yake yana, ya Allah, ya Allah, ina neman ka tsare ni daga in maka shirka ina sani. Ya Allah, ka kare ni daga in maka shirka ko da ban sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana neman tsari daga shirka, ko ya sani ko bai sani ba, saboda bala'in da ke cikin shirka. Ita shirka babban bala'inta na farko, duk laifin da ka yi wa Allah a duniya, Allah yana iya gafarta maka, amma ban da shirka. Shi yasa ɓata maka lokaci aka yi, daga sanda kai wa Allah shirka komai ya gama lalacewa. Allah ne da kansa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Akwai mutumin da zai zo gaban Allah ranar tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zunubansa, littafan da aka rubuta zunubin littafi 99. Kowane littafi har bangon littafin zunubi ne a rubuce, duk laifinsa ne da ya aikata, ɗan ta'adda ne, criminal ne. Littafi 99 nan ba wai ƙananan littafai ba ne. Kowane littafi ɗaya, girman littafi in ka tsaya farkonsa ba za ka hangi ƙarshensa ba saboda girman littafin. Irin waɗannan gingima gingima littafai guda 99 ya cika da zunubi shi kadai. Gashi ya zo gaban Allah. Allah luba ina lada babu. Lada ƙwara ɗaya babu. Allah ya ce masa kalli waɗannan littattafai da zunubin da ke ciki, waye? Ya ce ya Allah ni ne. Ba mu ƙara maka bai ce Allah ba a ƙara mun ba. To ga sikeli an aje, ina ladar da za a auna? Ya ce ya Allah ban da ita. Ma'ana nuna mai hanya kawai, kama hanya zuwa wuta.
Sai Allah ya sa ɗauko wata ita takarda ƙarama, abin da ke rubuce la ilaha illallah. Sai Allah ya ce wannan ita takarda, wannan ita bidaga, abin da ke rubuce a jiki kai ka faɗa, mun aje maka. Ya ce Allah, wannan ita takarda mai za ta iya auna da wa'annan littattafai? Allah ya ce duk da haka auna. Idan aka kinkimi wa'annan littattafai saboda rahamar Allah, aka ɗora a gefe ɗaya na sikeli, aka ɗauko wannan ƴar biɗaƙa mai la ilaha illallah aka ɗora ɗaya na gefen sikeli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗa shati sijillatu wa saqulatil bidaqa. Wannan manya-manyan littattafai, wannan ita takarda gaba ɗaya sai ta rinjaye su. Yana jira a ce masa yayi tafi wuta, sai Allah ya ce duba ga sikelin kayi nauyi, ka haye, kama hanya zuwa aljanna. Ku ga girman rahama ta Allah, mutum ya zo da irin wannan zunubai, amma da yake babu shirka, ya zo da la ilaha illallah mai kyau, Allah ya ce a kai shi aljanna saboda faɗin rahamar Allah. Allah da ke da wannan rahamar, amma sai ga yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lalle Allah ba zai gafarta ban aka masa shirka. Allah ya ce ya riga ya ɗau matsaya, in dai ka mai shirka ba zai gafarta ba, wuta tabbas sai ka tafi. Ya ku bayan Allah, kar ku yi mamaki idan muka zo muna magana akan shirka, ku ga idanunmu yana yin ja, bakinmu na kumfa, muna ɗaga murya ba sassauci. Wallahi mun san bala'in da ke ciki ne. Duk wanda zai yaudare ka, ka zauna kana yi wa Allah shirka, a lahira babu matsala, ya yaudare ka ne, akwai matsala. Shirkan nan kuma tana nan ta bazu, ta fantsamu, ta ko'ina ga ta nan ta shigo. Babu wanda ya tsira sai wanda Allah maɗaukin sarki ya tsiratar. Allah ya ce in ka masa shirka ba zai gafarta ba, amma wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha. Dukkan zunubin da bai kai shirka ba, Allah na gafarta shi ga wanda ya ga dama gafarta mashi. Akwai mutumin da ya kashe mutum 100 ma Allah ya gafarta mashi. Ashe ka kashe mutum 100, zunubin bai kai kai wa Allah shirka kwara ɗaya tallin ba. Kisan mutum 100, bala'in a wajen Allah bai kai shirka guda wa Allah ba. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar. Bala'in shirka na biyu, in dai kai, Allah ya ce a sanar da kai aljanna in dai ta Allah ce ba za ka shiga ba. Innahu man yushrik billah.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce innahu man yushrik billah, yadda lamarin yake, duk wanda ya wa Allah shirka, Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna. To ina za a aje shi? Allah ya ce wa ma'awahun nar, makomarsa ta zama wuta. Wallahi duk wanda yake gaya maka akwai hanyar da zai kai ka aljanna da shirka, ya mai da kai sakare ne. Aljanna in dai ta Allah ne, to sai dai haɗa ka da aljanna, amma dai ba aljanna ba. Amma dai aljanna ta Allah, Allahn da ke da aljannar ya ce wallahi babu mai iya fanso ka ya kai ka aljanna idan ka mutu kana yi wa Allah shirka. Ba a yanka rago, a yi fidda'u, a yanka wane ne, a yanka raƙuman duniya gaba ɗaya, sai ka dawwama a wutar jahannama, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ba da wani misali a Ƙur'ani mai girma, misali mai tada hankali. Allah bai taɓa ba da irin wannan misalin ba sai akan mushriki. Allah ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama karra minas sama'i.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح، فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya wa Allah shirka, fa ka'annama karra minas sama, kamar mutum ya faɗo daga sama ne. Jirgin sama ya ɗauke ka a yi sama, sai an ci kafa 37,000 a sararin samaniya, a buɗe windo a jefo ka. Allah ya ce fatakdafu tsairu, da aka jefo shi kamin ya iso ƙasa, kuma sai aka samu tsuntsaye suka faroce shi, suka yagaiga da namansa. Aw Tahawi bihirre, ko kuma iska ta kaɗa shi fi makanin sahiqin, zuwa wani wuri mai nisa, wai ta zarce makaho ya faɗo da kan bishiya ya zarce rijiya. Wani irin bala'i ne wannan? Ba wanda Allah ya ba da wannan misalin da shi sai wanda ya haɗa Allah da wani. Bala'in shirka na huɗu, shirka da Allah ya tashi magana sai ya yi abin da Bahaushe ke cewa an tauna tsakuwa domin a ba a ya tsoro. In taka maka malanta, In taƙamaka ibada, in taƙamaka mulki, in taƙamaka dukiya, in taƙamaka ka fito daga babban gida, ko ma me kake takama da shi, in taƙamaka ilimi, duk abin da kake takama da shi, baka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan gatan Allah, wanda babu wanda Allah yake so yake ƙauna kamar shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah ya tashi dokar shirka ta kansa ya fara. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa laqad uhiya.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce wa laqad haqiqa uhiya ilayka, an yi wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ila alladhina min qablika, da waɗanda suka gabace ka. Allah ya ce la in ashrakta, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kaddara da a ce za ka yi wa Allah shirka. Allah ya sauka, Annabi ba zai yi wa Allah shirka ba. Annabi shine jagoran masu tauhidi. Annabi shi ya karantar da duniya tauhidi, shi ya karantar da duniya aqida. Mu ake so a razana, mu ake so a firgita domin mu shiga taitayin mu. Allah ya ce la in ashrakta, a kaddara da za ka yi wa Allah shirka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la yahbatanna amaluka, da aikinka gaba ɗaya ya rushe, inji Allah madaukakin sarki. Da sallarka, da azuminka, da zakkarka, da karatun Qur'aninka, da da'awarka, da jihadinka, da tasbihinka, da tahmidinka, da tahali, duk wata ibada da kai wa Allah da zumunta, Allah ya ce zan ruguza shi gaba ɗaya idan kai min shirka, inji Allah madaukakin sarki. Wala takunanna minal khasirin, kuma wallahi lallai tabbas da ka zama cikin tababbu masu asara. Idan Allah zai gaya wa Annabi wannan magana, to ni fa, kai fa, ku fa, ke fa, malama, ku ji tsoron Allah, ku fito ku karantar da jama'a tauhidi. Ku ji tsoron Allah, ku fito ku karantar da jama'a bala'in shirka. An bar ta gasa nan tana ta fantsamuwa, malaman bid'a na ta halakar da al'umma, bokaye suna nan, mutane na nan na bautar kaburbura, mutane na bautar waliyai, mutane ana nan ana ta bauta ga wani Allah Maɗaukakin sarki, ana aikata abubuwa na shirka da kafirci, bala'i iri-iri. ‘Yan boko da dama an dulmiye kansu, ‘yan siyasa da dama an dulmiya su, sarakuna da dama an kai su an baro, ‘yan kasuwa da dama an kai su an baro, an ƙi a karantar da su tauhidi, a koya musu aƙida. Ya ku maluma, ku ji tsoron Allah, ku karantar da mutane hatsarin da ke cikin shirka. Ita ce bala'i na farko da Allah maɗaukin sarki ambata. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ayyu zambi a'zam? A duk zunubi da ake yi wa Allah, wanne fi kowanne girma? Manzon Allah ya ce zunubin da ya kura a daka ya fi kowanne girma a wajen Allah, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa. Ka sa wa Allah kishi alhali sanda Allah ya halice ka shi kaɗai ya halice ka ba tare da kowa ba. Sannan kuma yanzu ka ɗauko wani ka ce za ka haɗa shi da Allah, ka daidaita shi da Allah, shi ma ya zama abin bauta a gare ka. Ba zunubin da ya kai wannan girma a wajen Allah maɗaukakin sarki. Shirka, Allah sai da ya ƙirga annabawa 18, ya ce idan suka yi masa shirka zai ruguza aikinsu gaba ɗaya. Annabi, annabi, ba annabi, ba annabi guda 18. Allah ya ce wallahi suka mai shirka zai ɓata da su, ya ruguza ayyukansu gaba ɗaya, kuma bai damu ba. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Na'am.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, ku ji ayoyin da Allah rama ya karanto mana, sai da ya ambaci annabawa guda 18. Amma Allah ya ce walau ashraku, wallahi waɗannan annabawa guda 18, cikin su hadda ulul azmi minar rusul a cikin su, da za su yi wa Allah shirka, Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'malu. Da duk abin da suka yi wa Allah na ƙwarai, Allah zai ruguza shi, ba zai karɓe shi ba. Allah ka tsere mu da shirka.
Amin.
Luqmanul Hakim ya faɗi gaskiya lokacin da yake wa ɗansa wasiya. Wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Luqmanul Hakim yana yi wa ɗansa wasiya, yana yi wa ɗansa wa'azi. Tun yaron yana ƙarami yake ce masa, ya bunayya, ya kai ɗana ƙarami, la tushrik billah. Duk rigimar da za a yi, kar ka yadda kai wa Allah shirka. Kamar ɗan ya tambaya, saboda me ya kai mahaifina? Sai ce inna shirka, lalle shirka, la zulmun azim, zalunci ne mai girma, saboda zalunci ne a cikin haƙƙin Allah. Babu zalunci ya gama girma, ka rasa wanda za ka yi zalunci a haƙƙinsa sai haƙƙin Ubangiji mahalicci. Allah ka tsare mu, ka tsara aƙida mu, ka tsara al'ummar mu. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Dama daga haƙƙin Allah kuma sai haƙƙin iyaye. Saboda Allah shi ya halicce ka, amma da ya tashi kawo ka duniya sai ya kawo ka ta sanadiyar iyayenka. Wannan ne dalilin da yasa ya zama suke da haƙƙi na biyu bayan haƙƙin Allah, shine wa bil walidaini ihsana. Wato iyaye ayi me? A kyautata musu. Dama Allah maɗaukin sarki a Ƙur'ani mai girma da ya ambaci haƙƙinsa, to haƙƙi na biyu da yake biyowa baya shine haƙƙin iyaye. Kamar nan yadda ya ce Allah tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. A wani wurin Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Kun ga a wannan ayar a suratul Nisa Allah ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wa la tushriku bihi shay'a. Kada ku haɗa Allah da kowa a wajen bauta. Haƙƙin Allah. Daga nan menene haƙƙi na gaba? Wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce iyaye guda biyu, uwa da uba, a kyautata musu, inji Allah madaukakin sarki. A suratul Isra ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce wa qada rabbuka, Ubangijinka yayi hukunci, ya zartar, ya ɗau matsaya. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Haƙƙin Allah. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Daga haƙƙin Allah sai haƙƙin wa? Sai haƙƙin iyaye. Iyaye a kyautata musu. Wani wurin Allah ya ce wa wasainal insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahanan.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Kun ga nan gurin Allah ya ce anishkurli, ya kai bawa, umurni na in ji Allah, ka gode mun domin ni ne Ubangijinka, ni na halice ka. Haƙƙin wa? Haƙƙin Allah. Yanzu ka gode wa Allah Ubangijinka da ya halice ka, sai Allah ya ce wali walidayka. Daga nan sai ka gode wa iyayenka, domin da na halice kan sai na saka a cikin tsatsansu da mahaifarsu, suka sha wahala, suka ɗauki nauyinka, uwa ta ɗauki ciki, ya girma, ta yi naƙuda, aka haifo ka, suna iya rasa rayuwarsu saboda kai, suka tari aradu da ka, ka zo duniya, suka rene ka, har ka kai matakin da ka kai a duniya. To daga Allah wajen haƙƙi sai wa'annan bayin Allah guda biyu. Shine anishkurli wal walidayka. Ya ku bayin Allah, ana wasa ƙwarai da gaske da haƙƙin iyaye. Musifa ta gama samun bawa, ya tashi ya samu iyayensa da rai, Bai kyautata musu yadda wannan ƙofar ta shiga aljanna ya amfani da ita ba. Idan kana da uba da rai, kana da uwa da rai, kai ɗan gata ne, ba mai gatanka. Kana daga wurin da zaka samu addu'a mai tsarki, addu'a mai fitowa daga ƙoƙon zuciya. Kana da inda zaka samu addu'a da Allah ke karɓa kai tsaye. Iyayenka in za su yi maka addu'a ba sai sun ja alam na shiraha ba, ba sai sun karanta qul huwallahu kafa bakwai ba, ba su da buƙatar sai sun ja ayatul kursiyu. Duk babu wanda ya dora musu wannan, ko sun yi salatin annabi goma goma. Da tsohuwa ta ce ɗan ladi Allah ya maka albarka, an gama. Da tsohuwa ya ce ɗan ladi Allah ya maka albarka, an gama. Bai da buƙatar sai ya wani dogon karatu, Allah ya karɓa. In ka fusatar da ita ta ce ɗan asabe Allah wadaranka, an gama. Ba ta da buƙatar sai ta yi alwala ko ta tashi da daddare. Da ta faɗa Allah ya saurara. Idan kai sa'a ka samu suna da rai, ka samu gata, lallaba, sunkuya, kwantar da kai, kyautata musu, lallaɓe su, ka samu addu'a su mai tsarki, ka samu addu'a su mai daraja. Uwarka ta maka addu'a ta alheri ya fi a tara duk manyan maluman Najeriya su maka addu'a, bai kai addu'ar uwarka ita kadai ba. Duk shehunan da ke Najeriya, da ustazan da ke Najeriya, da limaman da ke Najeriya, da ladanai da na'ibai da alarramomi da masu tafsiri, gaba ɗaya su haɗu su yi maka addu'a, wallahi bai kai uwarka ita kadai ta ɗaga hannu ta ce ya Allah ga ɗana ka masa kaza ba. Addu'a ta ita kadai ta fi tasu ƙarfi. Ka je kana wahala da kanka. Ga inda zaka je ka samu addu'a cikin sauƙi. Nan ne aljanna take. In aljanna kake nema, nan zaka same ta a cikin sauƙi. In suka yadda da kai, Allah ya yadda da kai, alama ce. In ba su yadda da kai ba, alama ce ta ka fada cikin bala'i. To amma yanzu kalli yadda muke riƙe iyayenmu. Yanzu ka samu ɗan kasuwa ko ɗan boko ko mai wadata, yadda za ka yi kawai je ka ga falon matarsa. Je ka ga falon matarsa. An sa mata kafin mai tsada, an sa labule, an sa kujeru masu tsada, leather chairs, two seaters, one seaters, three seaters, ga Chinese carpet ko wani carpet mai tsada, an sa labule, ga plasma TV, ga air condition, ga refrigerator. Je ka ga ɗakin uwarshi, je ne ka ga falon uwarshi, ka ga abin kunya. Sai ka ɗauka awaki ke kwana a falon. Wannan falon uwarsa kenan. Yanzu azumi ya zo, je ka ga hidimar da yake yi wa iyalansa. Sai an samu supermarket mafi girma, nan za a je biskit ɗan ƙasar waje, madara 'yar waje, kaza 'yar waje, za ta sha juice, ruwa sai na roba. Je ƙauye ka ga uwarsa ya take rayuwa a cikin wannan wata na azumi. Bari ya je kasuwa zai siyo wa matarsa zannuwa, ka ga irin zannuwan da zai siyo. Duk sai an gama wannan kuma a je a samu wasu an siya wa matarsa zannuwa masu tsada, Swiss lace, super wax, exclusive, Sheraton, embellish, Hollandish, manyan zannuwa tulis. Wannan na matar shi ce, uwar kuma ya siya mata Nigerian wax, Niger wax. Gwaggo sha'u, baccin ki ya ja miki, kai ka jawo mata matsiyaci. Ita da bacci ta tsaya yi da bata haihu ka ba. Hana ta bacci kai lokacin da take ciki, saboda bai san darajar uwar ba. Ya ku bayin Allah, duk mutumin da ke fifita matansa akan uwarsa da wuya ya cika da imani. In bai yi sa'a ba sai ya haɗu da accident da imani lokacin da ya zo mutuwa. In za ku tsaya ku taimaki tsofi, ku taimake su. Mutum yana nan Abuja da shi da iyalansa su ci abin da suka ga dama, su sha abin da suka ga dama. Amma da zaka je ƙauye ka samu uwarshi a rame, a bushe, a koɗe, da za ka ƙyasta ashana ka sa a gwiwata tana iya kamawa saboda yadda ta bushe. Babu abin da ya dame shi. Zanin da za ta yi sallah da shi mai kyau ba ta da shi. Kuma ya ce na son yi albarka. Ina za a yi albarka? Akwai wanda uwarsa ke aiki, matarsa ke aiken uwarsa kai markaɗe a gidan shi.
Wai yanzu matarsa ce ta ɗora wa uwarsa markaɗe, har tana daka mata tsawa wai ta sauri ta dawo kar ta ɓata lokaci. In akwai wani jariri ma dan tsaba cin zali ta ƙara ɗora wa tsoho a baya. Wai uwarsa ta wuce ta tafi kai markaɗe, waye yake ta kai markaɗe? Matar shi. Sauna kira mana sha-sha-sha. In kaga sakare ku taho tare. Daga Allah sai ita. Annabi Musa ya taɓa yin addu'a ya ce, ya Allah ka gwada mun abokin zamana a gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ya ce, ya kai Musa, ci gaba da zama inda kake, wanda ya fara wucewa shine. Annabi Musa yana zaune sai ya ga wani matashi ya zo ya wuce. Sai ya tashi bi wannan matashi. Ƙarshe ga matashin ya je ya shiga wani gida mai gajeren katanga. Annabi Musa ya je ya tsaya yana ganin ikon Allah. Ya ga matashin nan ya shiga ɗaki ya fito da wata tsohuwa. Ya ɗauko wani abu da ya ƙunshi a takarda. Ashe nama ne, hanta ce, yana mammatsawa yana sawa tsohuwar a baki. Bayan ta ci ya bata ruwa ta sha. Bayan ta sha, tsohuwa ta ɗaga hannu ta yi wa yaro addu'a, sannan ya ɗauke ta mai da ita ciki. Ya fito ta da shi ce, kai saurayi da Allah wannan wace ce? Ce mahaifiyata ce. Me ka kawo mata? Ya ce na kawo mata hanta ne, babu abin da take so kamar hanta. Na ga bayan ta ci ta maka addu'a, me take cewa? Yaro ya murmushi ya ce, Allah sarki, wata addu'a take mun tun tana da ƙarfinta, duk sanda na kyautata mata. Har yanzu ma in tana magana bana ji, amma na san abin da take maimaitawa kenan. Menene tace? Yace kullum idan na zo na kyautata mata sai ta mun addu'a tace, ya Allah ka sa ɗan nan nawa ya zama abokin zaman Annabi Musa dan Imran a aljanna ranar tashin alkiyama. Ashe kun ji addu'a da tsohuwa take. Nan take Annabi Musa ya ce masa, abshir, fa inna Allah ta'ala qad istajaba da'awata, Allah ya ansa addu'arta. Kai murna. Ya ce ya kai ka sani? Ya ce ana Musa ibn Imran, ni ne Musa dan Imran. Ta masa addu'a alheri, Allah ya ansa. Sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ba mu labari. Ya ce jarirai guda uku sun yi magana tun suna cikin zanin goyo. A cikin wayannan jarirai guda uku sai Annabi ya faɗi wani jariri da ya kira shi da sahibu Juraij, abokin Juraiju. Wane ne abokin Juraiju? Juraiju wani babban malami ne a Bani Isra'ila. Hadisi ne ingantacce. Wannan malami da ya ga duniya ta gurɓace sai ya fita daji, ya gina masallacinsa, ya tare a masallacin, bautar Allah kawai yake. Masallacin kuma bene ne, saman masallacin, saman benen nan ne masallacin, ƙasa kuma ɗaki ne. Ran nan Juraiju yana sallah sai ga mahaifiyarsa ta zo tana son magana da shi. Ta ce, Juraiju, Juraiju. Ashe sallah yake a lokacin. Cikin ransa ya ce, ya Rab, ummi wa salati. Ya Ubangiji, gashi ina sallah ga uwata ta kira ni. Wanne ya kamata in yi? Sai ce, kai ya Allah, a gabanka nake, ba zan iya yanke sallah saboda ita ba. Sai ci gaba da sallah. Ta sake dawowa ta samu yana sallah. Ta sake cewa Juraiju. Ya ce, ya Rab, ummi wa salati. Bai yanke sallah ba. Ta tafi, ta sake dawowa ta samu yana sallah. Ta ce Juraiju. Ya ce, ya Rab, ummi wa salati. Bai yanke sallah ba. Ashe uwar ta fusata. Ta ce, ya Allah, ɗana ne ina kiran shi amma ya ƙi ansa kuma yana jina. Allah kar ka kashe shi sai ka haɗa fuskarsa da fuskar matar banza. Tana faɗin wannan magana ta kama hanya ta tafi. Ba wani falaki da nasi da ta karanta. Ba dai ta faɗa ba? An gama. Nan take wata kyakkyawar karuwa a gari ta ce, to wai shi wancan ustazin da ya koma bayan gari yana nufin ya fi kowa addini ne, sai na halakar da shi. Sai na halakar da shi. Kawai sai ta caɓa ado, ta sha kwalliya, ta sha ado, ta ɗebi make-up, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwale goshi, ga barbaɗa kumatu, ga jalebe, ga hawayen masoyi, ta kashe ɗauri. Sai ta tafi masallacin Jureju. Idan aka ganta aka ce ina za ki je, ta ce wajen mutumin nawa. Wa? Ta ce akramakallah. Ce malam ɗin, ta ce kuke kallon sa malam, ni abokin harkata ne. Tun mutane ba sa yadda abin har labari ya fara yawo cikin gari. Ashe idan ta je ƙarƙashin masallacin akwai wani makiyayin tumaki, wani mai kiwo, in ya kiwon tumaki sai ya zo wannan ɗaki da ke ƙarƙashin masallaci ya kwanta ya huta. Ashe wajensa take zuwa sai ta yi zina da shi. Idan ta yi zina da shi sai ta tafi. Da haka ta samu ciki.
Tana haihuwa, ke aka kika haihu ba miji, waye baban yaro? Ta ce akramakallah. Ai Jureju yana sallah a saman masallaci, sai dai ji ana ruguza masallacin a ƙasa. Ya sauko, me yake faruwa? Baka ma sani ba ko? Kai wa karo cikin shege, sai duka. Yana wallahi ban san wannan magana ba. Dukansa ake bil haƙi da gaskiya. Sai da aka ga baya motsi sannan aka tattaro shi aka kai ƙofar sarki. Aka ba sarki labari. Can aka jira sai da ya farfado. Yana farfadowa ya ce me yake faruwa? Sarki ya ce baka ma san laifin da kai ba kenan. Ina karo wannan take? A zo da ita. Aka zo da ita. Yi bayani. Ta ce kun gan shi na munafikin Allah, shi ya mun ciki. Na haihu, ga ɗan nan ɗan shi ne. Jureju sai ya ta magana da bai taɓa jinta ba. Hankalinsa ya tashi. To mutumin kirki duk sanda ya shiga cikin jarabawa, abin da zai fara tunani shine laifin mai wa Allah har Allah ya jarraba shi haka. Duk sanda ka shiga wata musiba, ɗaya daga cikin magabata yana cewa ko jaki na yi tutsu da ni, sai na samu na zo na ga laifin mai wa Allah har Allah ya sa jaki ne mun tutsu. Saboda Ubangiji zai jarrabe ka gwargwadon laifin da ka mashi. To ya za a yi? Ya yi tunani, shi bai san wani laifi yau Allah ba. Sai ya tuno uwarsa ta zo sau uku tana kiran shi yana sallah bai ansa ba. Sai ce wataƙila ita ce ta yi fushi. Sai ce to don Allah yana so a kira masa mahaifiyarsa. Aka je aka kira mahaifiya ta zo. Na'am. Ta kalle shi ta fashe da kuka. Haka suka maka? Yace karki damu ya ke mahaifiyata. Abu ɗaya nake roƙonki. Kin zo waje na har sau uku kina kira na ban ansa ba. Tace ƙwarai da gaske. Yace to sallah nake yi, ina gaban Allah, shi yasa ban ansa ba. Na san ba mamaki kin fushi. Tace wallahi na yi fushi har na ma baka addu'a. Yace to ina roƙo don Allah ki yafe mu. Tace ɗana na yafe maka. To yanzu ya gane ya warware wannan matsalar. Tana cewa ta yafe masa. Yace a miƙo jaririn. Ana miƙo jaririn sai ya sa yatsansa ya zunguri kwiɓin jaririn. Yana zungurarsa sai ya ce wa jariri, kai jariri, man abuk, wane ne babanka? Sai jariri ya ɗaga kai ya buɗe baki ya magana, ya ce ra'il gana, mai kiwon tumaki da yake kwanciya ƙarƙashin masallacin ka shine babana. To daga nan kuma sai aka gane cewa ba ta da gaskiya. Kai ki faɗi gaskiya. Ta ce eh to ai shi ya ɗauki kansa ya fi kowa addini ne, shi yasa na masa haka. Amma shi ya gane abin da ya jawo masa wannan, uwarsa ta kira shi bai ansa ba. Sarki ya ce za mu sake gina maka gidanka, masallacinka za mu gina ma da zinari. Ya ce a'a, ku gina min na ƙasa irin wanda ku gina min in ci gaba da bauta Allah madaukin sarki. Ku kalli tsarkin mutumin nan, sallah yake, uwarsa ta kira shi bai ansa bai fusata, ta yi addu'a mummuna a kansa Allah ya karɓa. Ba kallon talabijin yake yi ba, ba kallon ƙwallo yake yi ba, ba taɗi yake da matarsa ba, a sallah yake yi, amma wannan bai sa Allah ya ɗaga mashi ƙafa ba. Ya ku bayan Allah, wannan shi yake gwada muku da cewa iyaye manya ne, ba a wasa da su. Ku tsaya ku kyautata wa iyayenku in kuna so ku yi albarka. Ku kyautata wa iyayen kuna so ku yi albarka. Kullum mahaifinka ya sama albarka, mahaifiyarka ta ce Allah ya maka albarka, ka gama da duniya lafiya. Duk yadda za ku kuɓuta daga fushinsu, ku iya ƙoƙarin ku kuɓuta daga fushinsu. Ku kyautata musu, Allah ya kyautata muku. Ku yalwata musu, Allah ya yalwata muku. Ku girmama su, ko magana kuke da iyaye, kar ku yadda ku daga murya ku sama da tasu. Wannan kadai na iya sa Allah madaukin sarki ya fushi da ku. Ya Allah ka ba mu ikon iyaye mu biyayya. Allah madaukin sarki ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Daidai kan wannan gaba za mu dakata, sai Allah ya kai mu gobe ya ba mu iko za mu dora mu ci gaba a cikin wannan aya. Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan darussa masu tsada da wannan wasiya mai tsada wacce Allah madaukin sarki da kansa yake mana wannan wasiya. Bala'in da muke ciki a wannan ƙasa da duniya baki ɗaya, Allah ya yi mana wannan bala'i da ake ciki na COVID-19. Ya zuwa yanzu akwai mutane sama da miliyan 3 a duniya waɗanda suka kamu da wannan ciwo, sama da mutum miliyan 3. Amma a cikin sama da mutum miliyan 3 nan, waɗanda suke a nan Najeriya duka ba su wuce mutum 1,000 da 'yan ɗaruruwa ba, ko mutum 1,500 ba mu kai ba. Wannan ya nuna Allah ya tausaya mana haka, mun gode mashi. Sama da mutum 200,000 da suka mutu a duniya a sanadiyar wannan cutar, har ya zuwa jiya Mutum 40 ne aka samu daga nan Najeriya. Wannan ya nuna Allah ya sauƙaƙa mana. Allah ya mana sassauci a haka ma. Ya Allah, mun gode maka. Ya Allah, mun gode maka. Ya Allah, mun tuba. Allah ka yaye mana wannan bala'i. Mun shiga damuwa da baƙin ciki da muka ga wasu jihohi da babu abin ya ɗan fara shiga ciki, kamar irin jihar Nasarawa, kamar irin jihar Kebbi. Allah ka tsaida wannan cuta, kar ka barta ta yaɗu a cikin waɗannan jihohi, kar ka barta ta yaɗu a cikin jihohinmu. Allah, waɗanda suka kamu, Allah ka warkar da su. Waɗanda ba su kamu ba, Allah ka tsare mana su. Na'am, sannan ga shi muna ta samun rahotanni na rashe-rashe da ake yi a cikin garin Kano da ainihin wato mace-mace da ake ta yi a cikin garin Kano. Duk da cewa na saurari hira da aka yi jiya, yadda ake zuguguta labarin, wato akwai ƙara zuguguta labarin a ciki. Amma ya Allah, muna roƙonka ka kawo sauƙi a cikin wannan abu da ke faruwa. Allah ka zaunar da Kano lafiya a matsayinta na cibiyar mu ta Arewa, a matsayinta na cibiyar mu ta addinin Musulunci. Babu wani gari da musulmai ke tinƙaho da shi a Afirka gaba ɗaya kamar birnin Kano. Babban birnin da musulmai ke tinƙaho da shi kenan Afirka gaba ɗaya. Ya Allah, ka tsare mana Kano. Allah ka kawo zaman lafiya a Kano. Allah ka ba Kano lafiya. Allah kar ka bar wannan ciwo ya samu gindin zama a cikin Kano. Allah kar ka bar wannan ciwo ya samu gindin zama a cikin Kano. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda suka kamu ka warkar da su, waɗanda ba su kamu ba ka tsare su. Sauran cututtuka ma da suke kashe mutane duka, Allah maɗaukin sarki ka tsare mu daga waɗannan cututtuka. Da sauran jihohinmu gaba ɗaya, da sauran al'ummarmu gaba ɗaya, da sauran garuruwanmu gaba ɗaya. Kuma lalle babu shakka, kamar yadda ake ta kiraye-kiraye, akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta ƙara ɗaukan wani mataki na gaske akan abin da ya shafi jihar Kano. Jihar Kano babu shakka tana da buƙatar tallafi sosai domin tinkarar waɗannan matsaloli da suke faruwa. Gari ne da Allah ya tara bayin Allah da waliyan Allah da makarantan Qur'ani da masana sunnar manzon Allah da 'yan kasuwa da sarakuna da mutanen kirki. Babu irin nau'in da Allah bai aje a cikin garin Kano ba. Allah ka zaunar da Kano lafiya, Allah ka zaunar da Kano lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.